Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 6. Kimanin kwanaki 10 da zuwan su gidan, amma har lokacin Hajiya Mariya bata ce da su ga ainihin aikin da mama za ta yi ba. Haka kuma kulawar da take ba su ta shiga ɗaure mama kai matuƙa. Iya saninta duk mutumin da kace ka ɗauko shi akan zai maka wani aiki, to tun kafin a je wani mataki zaka sanar masa da abin da ya kamata ya sani dangane da aikinsa. Amma ita sai gashi ta ga wani salo na daban, ba kamar yadda ta tsammata ba. Jan bakin da ta sake ta yi shiru ta cigaba da zubawa ido akan lamarin. Tun safiyar kam da suka tashi Unaisa tana falo a zaune, da ta gaji da zaman wurin kuma ta tafi ta harabar gidan tana zagaye. Karon farko kenan ta fito tun zuwan su, kamar daga sama ta hango mutum zaune cikin lambu. Ya jingina bayansa a jikin kujeru wajen na gini, har ta canja hanya kamar za ta koma ta kuma fasa. Ƙarasawa ta cikin lambun ta wuce ta gaban tana nufar swimming. Zama ta yi ta zura ƙafafuwanta a ciki tana wasa da ruwan. Yanayin iskar wajen ta saukar mata da nutsuwar da ta jima rabonta da ace tana tattare da yanayi makamancin sa. Hannunta ta sa a cikin ruwan tana wasa da shi haɗe da sakin murmushi jin daɗi. Cikin rashin sani kuwa ta ɗebo ruwan tana watsawa, bisa kuskure ta yarfa masa shi a jikinsa. Saurin ɗagowa yana sakin ajiyar zuciya haɗe da buɗe idanunsa ya kafe ta da su, bakinta ta dafe da hannunta, fuskar ta cike da tsoron abin da zai biyo bayan kallon da yake binta da shi. Murmushi ya saki gani da ta tsorata haɗe da yi mata alama da hannu akan ta zo. Kafaɗa ta maƙale masa alamun da ke nuna masa bara ta je ba. Murmushi ya sake saki mata yana faɗin, zo mana, tambayan ki kawai zan yi. Sake maƙale masa kafaɗa ta yi, ganin haka ya sa shi sakin dariya mai ɗan sauti haɗe da haɗa fuska ta yi ta juya tana cigaba da wasa da ƙafafunta cikin ruwa. A hankali ya taso daga inda yake ya zauna dab da ita ba tare da ta kula ba, sai ganin mutum ta ya zauna ɗan nesa da ita kaɗan. Bata kula shi ba, ta cigaba da abin da take tana sake kautar da fuskar ta can gefe. Hannu ya sa ya ɗebo ruwan a hannunsa, ba ta koyi tunani ba sai ji ta ya yarfa mata ruwa a fuskar ta. Juyawa ta yi tana kallon sa fuskar ta cune, dariyar ta yake mata ya sa ta yi kwafa haɗe da maida hannunta a cikin ruwan. Ta ɗebo da niyyar watsa masa, tana kawo hannunta ya kauce, ruwan ya watse nan ƙasa. Bakinta ta kumbura kamar za ta yi kuka tana sake maida hannunta cikin ruwan. Kafin ta ɗago tuni ya bar gurin cikin sauri da sauri. Da sauri ita ma ta biyo bayan suna faɗin, Allah sai na rama tun da ka watsa. Juyawa yana mata dariya kafin ta ƙaraso har ya shige falo. Da ɗan gudu ta shigo cikin falon tana waige-waige neman sa. Ganin sa ta yi yana fitowa daga ƙofan set ɗin sa, hannayensa zube cikin aljihunsa, saman kushin ya nufa da niyyar zama. Aiko Unaisa ta yi saurin tsayawa a gabansa tana riƙe waist da tare da faɗin, ai babu inda zaka har sai ka bani haƙuri Allah, ko kuma ka tsaya na rama watsa min ruwan da kai. Wani kallon ƙasan ido ya sakar mata yana ɗaura fuska, duk da ta ji shayin tanka masa, musamman ganin yadda ya gintse fuskarsa babu alamun wasa. Kaɗai ya isa ya sa ta ji tsoronsa, amma hakan bai hana ta magana ba. Ƙoƙarin wucewa yake ta ƙanƙame hanya ta hana shi samun damar wucewa. Wani mugun kallo ya sake sakar mata yana faɗin, kin kauce min hanya ko sai na mare ki. Bakin ta murguɗa masa tana faɗin, tab, ai wallahi baka isa ka mare ni ba. An faɗa maka ni irin matan ƙauyen nan ne da namiji zai sa hannu ya daka. Banza ya mata ganin tana shirin yi masa fitsara. Miƙa hannunsa ya yi tare da janye ta daga kan hanya ya wuce abinsa yana nufar tirisita ya kwanta. Kafa ta buga ƙasa na faɗin, Allah Allah ni baran yarda ba sai na rama kawai. Haka kawai sai ka watsa min ruwa ka gudo kuma ka ce baran rama, to tun farko me yasa ni zaka watsa min? Ko kallo bata ishe shi ba bare ta yi tunanin za ta samu amsa daga gare shi. Fitowar Ummi daga wani room da ke nan a ƙasa ta tare da ƙarshen zancen na Unaisa. Kallon su ta yi duka su biyun da ɗan murmushi take tambayar abin da ya faru. Kana kallon Unaisa ba sai an ma dogon jawabi ba za ka fahimci akwai wata a ƙasa. Zo Unaisa ki faɗa me aka miki kike shirin yin kuka. Ba shine ba don kawai ya gani a lambu shine wani watsa min ruwa kuma ya gudu ko ya tsaya na rama, kuma wai shine yanzu yake min masifa dan na ce sai na rama, shine kuma yanzu dan na tsaya a nan har da wani ture ni daga kan hanya. Sauran buɗe yana kallon ta, idonsa ya sake juya zuwa kan Ummi da ke watso masa kallon tuhuma. Ummi, ni yaushe ma na fita da za ta ce min ta gani a lambu? Yanzu fa shigowa ta kenan a falo muka haɗu tana cewa wai ita sai ta rama. Wallahi anti kar ki yarda, ba gaskiya ba ne abun da ya faɗa. Ba ga ma inda ya zuba min ba har ai har yanzu ban bushe ba, ko ma idan ya musa ai dai gashi ba ƙarya na yi ba. Ta.
Ƙarata zancen tana nuna wa Ummi. Kallon su tayi duka, sam ta kasa tantance mai gaskiya a cikin su, musamman shi Akmal da wani tsare gida. Allah anti, ki taɓa ma da kanki ki ji. Allah ba ƙarya na yi masa ba. Hannu Ummi ta kama ta sa a wajen. Tabbas ta ɗan jiƙe gurin, a ɗan jiƙe gurin yake. Ganin ta ɗago da niyyar yin magana ya sa shi maraicewa. Ni fa Ummi da gaske nake miki ba mu haɗu da ita ba a wani lambu ba ki yarda a wani lambu ba. Ki yarda, kin san bana miki ƙarya. Allah ko Ummi, ba gaskiya ba ne abun da yake. Ke ki min shiru kafin na falle miki fuska da mari. Ni sa'an wasan ki ne da zan miki ƙarya? Yanda idanunsa suka soma ɗan ja launi da mugun kallon da yake mata yana magana cikin tsawa yasa ta yi shiru tana sauke kai ƙasa. Shikenan, ya isa haka nan ke haka nan. Ke Unaisa, tunda ke ce ƙarama kuma ke aka wa laifi, ki haƙuri. Kin ji ƴata? Idan ya kuma yi, ni da kaina zan rama miki, kin ji? Kai ta girgiza kana ta nemi wuri ta zauna tana kallo can wani set zuciyarta na tunzura ta akan kar ta wani haƙura. Kansa Ummi ta juyar da kallonta tana faɗin, kai kuma ka dinga jan girman kai in dai ba so kake ta rena ka ba. In ko ka ƙi, za ka zama babban kwabo. Sake ɗaura fuska yana harawo gefen da take. Juyawan Ummi da barin wajen ya tabbatar da kuma ta yi nisa da su. Ya juyo ya sake kallon ta haɗe da yin ƙwafa na za mu haɗu. Ita ma kallon su tana yin tada ƙwafar. Sake buɗe idonsa ya yi sosai zuwa mata su baki ta murguɗa masa ta ƙanƙantar da kanta gefe kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Can da zuciyarsa ta masa wani abu sai ya sake kallon ta da ɗan murmushi shimfiɗe saman fuskarsa yana, zo ki ji ƙanwata. Buɗar bakinta ko ta furta, baran zo ba. Kalle shi babban da shi yayi ƙarya kawai. Kalmar da ta danganta shi da ita ba ƙaramin ɓata masa rai ta yi ba. Kawai dai ya yi ƙoƙarin dannewa ne, amma a zuciyarsa da ya ƙudiri dole sai ya saita mata zama. Ɗan murmushin yaƙe ya sake yana sake faɗin, haba mana, ki zo ki ji, haƙuri fa zan baki. Ni ma na san ai ban kyauta ba. A kaikaice ta kalle shi, ganin irin murmushin da yake mata irin na ɗazun ne yasa ta ƙura masa ido. Ko kittawa ta kasa. A hankali ya taso ya dawo kujerar kusa da ita yana magana kamar bai so, kin san bana son girma na ya zube ne, sai yasa na faɗa wa Ummi haka. Oh ashe, ta faɗa tana sake ɗaga kai. Yanzu duk ba wannan ba, je ki ɗan kawo min ruwa a kwaf ƙanwata, sai mu sasanta. Duk ma inda idan ma so kike na durƙusa har ƙasa zan yi miki, kin ji? Ganin tana shirin masa musu ya shiga lallaɓa ta. Ita ko Unaisa ganin yana bata haƙuri sai ta shiga turjewa a dole ita bara ta ba. Sa ta yi a gaba yana mata daɗin baki har ya samu ta sauko daga fushin da take nan. Ta miƙe ta tafi kawo masa ruwa kamar yadda ya buƙata. A gabansa ta tsaya ta da kwaf ɗin ruwan a hannunta. Kallon ta yi tana sakin murmushin yaƙi. Kana ta sake kallon kwaf ɗin kafin ya yi yunƙurin karɓa, tuni ta ɗaga kwaf ɗin ta antaya masa shi a jiki. Tun daga kansa har fuskarsa duk sun jiƙe, musamman gashinsa da ya sha gyara. Kallon mamaki yake binta da shi dan ba ƙaramin mamakin ta yi ba. Ita ko nan kan center table ta ajiye kwaf ta kama wayar tana murmushin mugunta. Cikin wani salo ta furta har wani cikin wani salo ta furta, "Yeah, well done." Wai me? Ni fa har wani tana ye ta furta masa, "Ye, ni ma na rama ai." Har wani jujjuya masa jiki take na rainin wayo wanda ya sake tunzura shi. Tana gama abin da za ta yi ta juya ta barin gurin tana ƴar dariyar mugunta ciki-ciki na ganin ta yi nasara. Bai bari ta yi taku biyu masu kyau ba kan yadda zuciyarsa ke tafasa. Tsabar ɓacin rai ya sa hannu ya fisgo ta baya, direct kuwa ta faɗo jikinsa. Ransa a matuƙar ɓace ya ce yake kallon ta, idanunsa sun gama rinewa da ɓacin rai duk da ya ji wani iri lokacin da ta faɗo kansa. Cikin magana da idan ba har kana kusa da shi ba babu wanda za a ka fahimci yanayin da ya yi magana ya furta, ni ki are you mad? Kina da hankali? Hararsa ta yi duk da har lokacin tana kwance a jikinsa take faɗin, I'm not, sai dai ko kai ne ma yawan ɗalle mata baki yayi da yatsansa na tsakiya yana binta da mugun kallo. Kina hauka ne zaki kira ni da wannan sunan? Ko ni sa'an ki ne? Wallahi ki gyara bakin ki kuma mai da hankalin ki jikinki ko na sa a harbe min ke a ƙafa yanzu. Har za ta masa magana sai kuma ta tuna da sojojin da ke bakin gate. Shiru tayi tana ɓoyewa a jikinsa kamar ta gansu a gabanta. Ture ta yi daga jikinsa yana jan hanci duk Ranar da kika kuskura na sake magana kika yi tunanin bani amsa, sai na karya miki ƙafa, ƙazama kawai. Kallon tsaya tun daga kai har ƙafa, sannan ta kalli kanta da shigarta, tana son gano menene na ƙazanta a tare da ita, amma san duk iya hangenta ita dai bata gano ba. Bata gano aibin komai a tattare da ita ba. Hawaye ne ya zirawo mata saboda baƙin ciki yau an samu wanda ya kira ta da ƙazama. Ƙwaƙwalwarta ta cunkushe da son gano abin da ya sa shi faɗar haka, wanda ko a kwanakin da suka gabata kafin zuwanta gidan babu wanda ya kalle ta ya kira ta da wannan sunan. Sai yau kuma shi ma ta tabbatar da ƙarya kawai ya shirya don ya ɓata mata rai ne kawai ya sa ya mata haka, amma ba wai don ta gaza kula da kanta ba. Juyawa ta yi da sauri ta bar gurin cikin ƙunar rai, shi ma barin gurin ya yi shige zuwa side ɗinsa. Rigan jikinsa ya cire ya sauya da wata armless vest dai haka kalar kakin sojoji. Gaban mirror ya tsaya yana gyara sumar kansa da ta jiƙe, yana yi yana sakin kufa na jin haushin abun da yarinyar ta masa. Tsayawa yayi da abun da yake yana kallon wani guri ta cikin mirror, can kuma ya ɗauke kansa haɗe da ajiye kum ya fice daga ɗakin ya nufi lambu don ya san can ta koma bayan fitarta. Tun daga nesa ta hango tahowarsa, yanayin yanda ya ga ta tsuke fuska da ta yi saurin miƙewa ya sa shi sakin murmushi kamar babu wani abu da ya faru a tsakaninsu yanzu. Ganin haka ko ita ma ya sa ta ɗan daidaita nutsuwarta. Shigowa gurin yayi daidai da lokacin da ita kuma ta gama yanke shawarar barin gurin. Sai da ta bari ta zo dab da shi za ta gifta ya riƙo hannunta ta baya. Tsaya ta yi cak inda take ba tare da ta juyo ba. Dariya ɗan mai sauti yana faɗin, daga gani na kuma zaki je ina zaki je haka ƴan mata? Ina ruwanka da inda zani? To babu, amma dai ai sai ki dawo ki zauna tunda ke na tarar a gurin, bai kamata daga zuwa na a ce kin fice ba. Ka gani, ka saken min hannu, baka san da zafi ba ne riƙon da ka min. Oh sannu, amma dai ki dawo ki zaman ki. Ni tafiya ma zai ba zama na zo ba. Baran dawo ba ɗin. Ina ruwanka ma da yanda zaka wani damu da na ce ban dawo. Cikin tsiwa da ta faɗa tana ƙoƙarin kwatar hannunta a nasa. Kasancewar riƙon da ya mata ba na wasa ba ne shi yasa duk ƙoƙarinta nata na ƙwace hannunsa kasa yi ta yi. Dariya yana sassauta riƙon da ya mata, ni ka sake min hannu malam, kai ba muharrami na ba ne, ka wani ƙanƙame min hannu kamar naka. Oh ban sani ba. Oh da gaske ban sani ba. Dan bakin ta kalla da take juya shi tana masa rashin kunya. Kamar ya buge ta haka yake ji, amma sai ya fasa, yana ɗauke ya ɗauke kansa daga kanta. Jan hannunta ta fara tana son raba nasa da nata. Ta kasa dagewa, ta ci gaba da yi sosai wajen ganin ta ƙwace daga riƙon da ya mata. Shi ko yana sane mata haka. Ya rabu da ita, ta yi iya ƙoƙarin da za ta yi ganin ta ƙwace. Rashin kunya take shirin masa. Ganin haka kawai rabu da ita, bai tanka ba, kamar an ce masa ya kalli bayanta. Ɗan rufe idonsa yayi na ɗan wani lokaci kafin ya buɗe yana sakin murmushi. Yaƙe yaƙe baya ta ci gaba da yi tana son ƙwace. Aiko sai da ya bari ta gama taƙarƙarewa da son ƙwatar hannun ya sake mata baya ta yi sosai za ta faɗi cikin ramin wanka. Idanunta a rufe ta fasa ƙara saboda yadda ta gama tsorata. Kanta ta faɗa a cikin ruwan, yayi saurin fisgo ta faɗo saman ƙirjinsa. Sai faman haki take kamar wacce ta yi gasar tsere. Jinta kwance a jikinsa ya sa ta yi saurin buɗe ido tana tura shi baya da faɗin, Dilla malam, ni ka sake min hannu. Ina ruwanka don ma na faɗa ɗin zaka wani riƙe min haka? Kai baka san haramun ba ne haka da ka min? Daidai kunnen ta ya raɗa mata, baran iya kallon ki da jiƙaƙƙen kaya ba ne, shi yasa na dawo da ke. Wata uwar harara ta watsa masa cikin tsiwa take faɗin, to me ya dame ka da sun jiƙe? Ko ni na jiƙe sai me? Haka kika ce ko? Na faɗa ɗin, ina ruwanka? Tana faɗin haka duka a tunaninta zai iya ƙyale ta ne kawai ba tare da ya mata komai ba. Ga mamakin ta sai ji ta yi ya saki wata ƴar siririyar dariya. Ko gama dawowa duniyar da bata yi ba ta ji ya sake ta haɗe da yin tsalle ya koma baya. Tana shirin yin magana kafar ta ɗaya ta goce, daman bata gama daidaita tsayen ba. Ko kafin ta yi wani yunƙuri na tafiya sai jin ta yi fatal ta faɗa a cikin swimming pool. Wani haushi ya ƙume ta, ta kasa motsawa bare ta yi tunanin fitowa saboda tsabar mamaki. Shi ko nan ya samu abun yi, dariyarsa kawai yake sheƙawa. Sai da ya yi son ransa sannan ya tsagaita yana nuna ta da yatsansa. Zai magana sam dariya ta hana shi, sai ya dakata dariyar yana shirin magana sai ya kasa, ya sake tuntsirewa da dariya. Ganin irin dariyar muguntan da ya Koma gefe yana mata wani ƙarin takaici ya sake mata kamar za ta yi kuka da baƙin ciki. Hakan da ya gani ya sa shi saurin barin gun yana mata gwalo. Lokacin da ta tabbatar ya bar gun, ta saki wata uwar kwafa a fili, a zuciyarta ko faɗi take, wallahi sai na rama. In dai na haifu a cikin uwata da ubana kuma na amsa sunana Unaisa, alƙawari na ne wannan, sai na rama, sai dai ko idan bana numfashi. Barin wurin yayi yana mata gwalo, ya sake dawo mata har bata san lokacin da hawayen takaici suka silalo mata ba. A hankali ta bi inda matakalar take, ta kama ta haɗe ta fitowa, ta ɗauki ƙaramin tawul tana tsane gashin kanta da ya sha ruwa. Kallon da ruwan ke yariri daga jikinta ta yi, ta sake yin sabuwar kwafa, sannan cikin sauri ta yi cikin gida. Leƙawa ta fara yi cikin falo ta duba, ganin babu kowa ya sa ta yi hanyar sama da sauri zuwa ɗakinta. Sai da ta taka step na kusan ƙarshe ta jiyo sautin dariya bayan ta ana tafi. A fusace ta juya tana kallon sa. Gwalo ya sake mata sannan ya shige ƙofar da ya fito yana mata gwalo. Cike da ƙunar ran abun da ya mata ta shige da sauri ba tare da ta yadda sun sake haɗuwa da kowa ba. Toilet ta yi saurin shiga, direct ta fara cire kayanta bayan ta haɗa ruwa mai ɗumi a cikin kwamin wanka ta shige. Idanunta ta rufe tana tuno yadda ya sake ta har ta faɗa cikin ruwan, ganinta duk yana mata haka ne da gayya. Kwafa ta sake a fili kuma ta furta, ai wallahi kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha, alƙawari na ne sai na rama, idan kuwa nace na haƙura na yi ƙarya. Ta ɓata lokaci da ɗan dama kafin ta gama tunane-tunanen ramuwan da ya kamata ta yi masa. Ta fito daga toilet ɗin, wani riga ta ɗauko mai ɗan faɗi ta ƙasa wacce ta san ko gudu ya kama ta bare mata wahala ba, duk kuma cikin kayan da Ummi ta sa Akmal ya siyo. Nan ta ɗora gefen gadonta, sannan ta koma ta shafo lotion a jikinta, duk cikin sauri take kamar har ta kammala. Sannan ta ɗauki rigarta ta sa ta fice a ɗakin. Kicin ta shiga tana waige-waige kamar mai neman wani abu. Har ta gama kewayenta a kicin bata ga ko abin da take neman ba. Housemaid kuwa sai tambayar ta suke ko da abin da take buƙata, babu kawai ta ba su amsa, sannan ta fice sauri zuwa harabar gidan. Ci gaba ta yi da dube-dube amma ko kaɗan bata ga abin da ta fito nema ba. Har ta kama hanyar komawa ta hango wani bucket a boys quarter. Da saurinta ta nufe shi, bata ko gama shawara ba ta zura ta hanyar cikin gida. Sai da ta tabbatar da babu kowa sannan ta shige da sauri. Extra bedroom da ta gani ba a rufe ba, nan cikin falon ta shiga direct ta nufi toilet. Ƙasan tap ta tara shi, ta koma gefe tana tunani har ya cika bata sani ba, sai can da ta ji kamar ruwa na zuba ta waigo da sauri kashewa ta yi, sannan ta sunkuya ta ɗauka. Tsabar rigima irin ta Unaisa da ƙyar take tafiya, amma saboda abun da ta yi niyya haka ta cigaba da tafiya da shi da ƙyar har ta fito da shi falo. Kicibis suka yi da Ummi tana shirin shiga wata ƙofa nan ta cikin falon. Da mamaki Ummi ta kalle ta, ta kuma kalli bokitin tana faɗin, a Unaisa, ina zuwa kuma da bokitin ruwa haka bayan ko ina da akwai famfo? Kamewa ta yi tana ɗan kame-kame da tunanin ƙaryar da za ta yi wa Ummi ta ƙyale ta wuce salin alin, wai aka ce karatun yankan jaki. Ɗan sunkuyawa ta yi tana zare ido da sosa kai, da sauri kuma ta furta, anti shine ya ce na taimaka na kai masa ruwa, wai tap ɗin toilet ɗinsa ya samu. Da sauri ko ta ci gaba da kicin ɗaukan bucket ɗin ta hanyar ƙofar da ta ga ya shiga ɗazu. Cike da sa'a tana murɗe ƙofar ya buɗe. Shiga ta yi da sauri bayan ta bar ƙofar a buɗe cikin shirin ko ta kwana. Falon ta ratso tana duba inda za ta gan shi. Ta a saman kujera ta hango shi kwance ya ɗaura kansa a saman hannayensa, ya yi kwanciyar rigingine yana kallon sama, da ganinsa kasan yana jin daɗin bacci, musamman yadda fuskar take ɗan sake. Idan ba mutum ya duba da kyau ba tsaf zai ce ma idonsa biyu, duba da yanayin yadda fuskar take kamar ta mutumin da yake murmushi. Sai da ta gama ƙare masa kallo da sakar masa harara kamar wanda aka ce masa idonsa biyu, sannan ta yi gyaran murya, ganin bai ko motsa ba, tunaninta duk idonsa biyu yana sane mata haka. Kwafa tayi tana kinkimo bokitinta da ta shigo da ƙyar ta iya ɗagawa sama, kana ta juye mishi a ka. A firgice ya miƙe yana ajiyar zuciya haɗe da dudduba jikinsa. Dariya ta sheƙa masa da wacce ta yi sanadiyyar sawa ya kalli sashin da sautin ke fita. Kasa motsawa inda yake tsabar mamakin ta duk ya cika masa zuciya da ta wanke masa jiki da ruwa sai zuba yake, ya fi komai bashi haushi. Gashi duk wannan abun da take ya san so take ya saki fuska ta raina shi.
Wata zuciya ta bashi shawarar ya kama ta ya hora ta da gaggawa tun kafin a je ko'ina. Da saurinsa ya nufo ta cikin matsanancin fushi yake. Ta gama tamawa tana tuni ta falle ƙafa ta yi waje da gudu, bata ko tsaya nan falo ba. Ta yi sama can kuryar ɗaki ta tsaya tana haki bayan ta tabbatar da ta sa key a ƙofar. Kan bed ta yi kwanciyar tana dariya da faɗin, "Wallahi Allah ya so ni, yanzu da ya kama ni wallahi ban san me zai min ba. Da wannan fuskar tasa da ya tsume mai kamar an taka teɓa, na san dole ya min mugunta." Dariya ta sheƙe da ita tuna irin firgitar da ita kuma tsabar tsoron da ya nufo ta har ta manta da bokitin ma a ɗakinsa. Bata mayar da shi inda ta gani ba. Zamewa ta yi ta gyara kwanciyarta cike da jin daɗi ta rama abin da ya mata. Bacci ya ɗauke cike da mafarkin sun haɗu da shi ya ritsa ta da bindiga. A ɓangaren Akmal kuwa, ko da ya ga ta fice a falon, tsayawa yana bin jikinsa da kallo. Haka ne ya ji wata irin tsanar yarinyar ta fara bijiro masa a zuciya. Babban abin da ya fi bashi haushi shine ganin yadda ko kaɗan ba ta jin tsoronsa, duk ta bi ta raina shi yau kaɗai da suka haɗu. A fili ya furta, "Babu komai, sannu zaki shigo hannuna, wallahi sai na maganin ki. Zaki sani kika mayar abokin wasan ki." Bedroom ya shiga yana cire jikakkun kayansa haɗe da yin tsaki mai ƙarfi. Kai ka fara ai.